Assalamu alaikum. Ga yadda mutum zai nemi coins a MetaMask in har ba shi da shi. So na farko dai zai zo ya danna kan nan wurin wallet address nashi, sai ka danna haka. Ya yi copy na wallet address nashi kenan. To tunda ka yi copy na wallet address naka, sai ka fita, sai ka zo wurin browser naka haka kai sai ka shiga. Sai ka shiga browser na kan wayanka. So za mu ba wa mutane link ɗin da mutum zai shiga don ya yi wannan abu. So yanzu mun riga da mun yi copy na wallet address namu a MetaMask. Shi sai mu zo mu nemi su ba mu coins ɗin. So wadda ba shi da coins a MetaMask nashi kenan, domin ba zai yi ka yi delegating ba, dole sai kana da coins a cikin MetaMask naka. Wannan coins ɗin kuma dama testnet ne, mun faɗa wa mutane ba asalin coins ba ne, testnet ne. So sai ka zo ka wannan, wato wannan wallet address ɗin da ka ɗauko daga MetaMask naka, sai ka zo ka sa shi a nan. Sai mu zo mu sa shi a nan. So bayan mutum ya sa wallet address nashi a nan, sai ya wato ainihin sai ya danna kan nan "I'm not a robot". Sai ka danna, ka jira ya searching. Sai ya sa maka good wurin tukunna, sai ka ci gaba. Ehen, so ya sa mana good, ya gama tantance mu. Sai mu zo mu danna wannan get T code ɗin nan, sai ka danna shi. So in ka danna shi, in har baka yi ba, za su nuna maka, za su baka. To kun gani, ni na riga na karɓa, suna min maganan cewa dole sai na jira zuwa wani kwanaki tukunna kafin su ƙara bani. So in har dama baka taɓa yi ba, ka yi irin wannan haka, to in Allah da za su baka coins ƙwaya ɗaya. So nan coins ƙwaya ɗayan nan yana da 00 a gabansa guda biyar. Kuma dama kun san da shi muke yin testnet. To in har ka tashi kana son za ka yi delegating, to da wannan za ka yi amfani wurin yin delegating naka. Ƙarƙashin wannan bidiyo ɗin dan saka link na wanda mutum zai yi amfani da shi during neman wannan wato ainihin kuɗi da suke bayarwa, ko sorry, coins da suke bayarwa, amma testnet, ba asalin coins ba.